الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا. Bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan Afrilun shekara ta 2002 miladiya. Gashi kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana cikin ikonsa da rahamarsa sake maimaita karatun littafin Kitabut Tauhid karo na biyu. Bayan Ubangiji ta'ala ya arzuta mu da karance littafin cikin darussa 45 a waɗansu kwanaki da makonni na tsakanin shekara ta 1407 zuwa shekara ta 1408 ko na makamancin haka, wato 97 zuwa 98. Kuma Ubangiji ta'ala ya sanya wa karatun albarka ta yadda ya yaɗu ta hanyar kaset-kaset sakamakon sa shi ko ɗaukan nauyin yaɗa shi ta kafofin watsa labarai da waɗansu 'yan suka yi a kafofin watsa labarai masu yawa na nan gida Najeriya da kuma ƙasashe da muke makwabtaka da su, kamar gidan rediyo na jihar Bauchi, kamar gidan rediyon jihar Jigawa, kamar gidan rediyon tarayya na Kaduna, kamar kuma gidan rediyo na jiha na Kebbi da sauran waɗansu wurare. Dukkan waɗanda suka yi wannan yunƙuri na yaɗa wannan alkhairi ta hanyar waɗannan kafofin watsa labarai, Allah saka musu alkhairi, Allah kuma ya albarkaci dukiyarsu. Su kuma ma'aikata da suka ba da haɗin kai da manajoji na waɗannan tashoshi da na ambata da sauran ma'aikatan da suka shugabanci shirin, Ubangiji ta Allah ya saka musu da alheri bisa ga kyakkyawan niyyarsu. A yanzu zan fara mana da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda shi ne mawallafin littafin Kitabut Tauhid. Ba na nufin cewa in yi mana dogon tarihi don yanayin darasi irin wannan ba zai ba mu goyon baya da haɗin kai. Amma dai ya ishe mu mu tunatar da kanmu wani ɓangare na tarihinsa ko da ko kaɗan ne. Sunansa shine Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid At-Tamimi An-Najdi. Lafazin At-Tamimi danganta shi ne zuwa ga shahararren kaka da ya shahara a cikin kabilar da ake kira Tamim, wanda shine abul kabila din. An haifi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a shekara ta 1115 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ƙauye ko gari ko alƙaryar da ake kira da suna Al-Uyayna, wadda take a kudancin ƙasar Saudiya a yau. Ya tashi a gida na ilimi domin babansa malami ne, alƙali ne na garinsu. Ya karanta Alƙur'ani tun yana yaro ƙarami, ya haddace Alƙur'ani tun kafin ya kai shekara 10 da haihuwa a duniya. Mutum ne da ya shahara da kaifin fahimta da kuma wato ainihin kaifin ƙwaƙwalwa da tunani da kuma saurin haddace al'amura. Tun yana yaro ƙarami mutum ne mai yawan karanta littattafai musamman na tafsiri da hadisi da kuma tauhid, musamman littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Qayyim. Ya yi tafiye-tafiye masu yawan gaske daga sasanni daban-daban na duniya. Ya bar garin su Uyaina zuwa birnin Makka da na Madina domin koyon ilimi a wurin mashahuran malamai da ke waɗannan sasanni guda biyu a wancan lokaci.
Ya koyi karatu a wurin shahararrun malamai ko da suka tsara sauran shahara a wannan nahiya guda biyu, wato shine Muhammad ibn Hayat As-Sindi da kuma Sheikh Abdullah ibn Ibrahim An-Najmi. Baya ga nan kuma ya yi tafiye-tafiye zuwa ga Basra, zuwa ga Misra, zuwa Sham da sauran sassanni daban-daban na duniya. Ubangiji ta'ala ya arzuta shi da malamai masu tarin yawan gaske wanda ɗan da ya tasirantu da su, kuma ya koyi ilimi daban-daban a wurinsu. Ilimomin da suka shafi harshen Larabci kamar nahawu da sarf da balaga da adab da makamantansu. Ilimomin da suka shafi tafsiri, tauhidi, fikihu da sauransu. Malaman suna da tarin yawa, amma zan ambaci kaɗan a matsayin misali. Na farko daga cikin sa shine mahaifinsa Al-Shaykh Abdul Wahhab, wanda shine qadi na garin Uyayna. Na biyu shine baffansa Al-Shaykh Ibrahim. Na uku Al-Shaykh Abdullah bin Salim. Na huɗu Al-Shaykh Abdullah bin Ibrahim Al Sayyid. Daga nan sai Al-Shaykh Muhammad ibn Hayat Sindi wanda ya gabata a baya, da kuma Al-Shaykh Ali Afandi, da kuma Al-Shaykh Muhammad ibn al-Burhani, da kuma Al-Shaykh Uthman ibn Diyar Bakri da dai sauransu. Ya wallafa littattafai masu tarin yawa. Daga cikin littattafan da ya wallafa akwai littafin Kitabut Tauhid wanda muke shirin karatunsa a halin yanzu. Akwai kuma littafin Kashf Shubuhat, akwai littafin Usulul Iman, akwai littafin Fadailul Islam, akwai kuma littafin Fadailul Qur'an, sannan akwai littafin Muktasarus Sira wanda asalinsa ikhtisari ne yayi na littafin As-Sirah Nabawiyya na Ibn Hisham. Sannan akwai littafin Majmu'ul Hadith ala Abwabil Fiqh. Sannan akwai littafin Muktasarul Insaf wa Sharh al-Kabir. Sannan akwai littafin Muktasarus Sawa'iq, wato akwai As-Sawa'iq al-Mursala na Ibn al-Qayyim wanda ya ikhtisarin. Sannan akwai littafin Muktasar Fath al-Bari, wato ya ikhtisarin littafin Fath al-Bari na Ibn Hajar al-Asqalani. Sannan akwai littafin Muktasar al-Hadi. Sannan akwai littafin Muktasar al-Aql wa Naql. Ibn Taymiyyah da littafi Dar'u Ta'arud al-Aql wa Naql wanda ya ikhtisarin su Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan akwai littafin Muktasar al-Minhaj. Sannan akwai littafin Muktasar al-Iman. Sannan akwai littafin Adabul Mashi ila Salat. Waɗannan kaɗan daga cikin littafansa 16 ne muka wallafa, ba su kaɗai ba muka ambata a cikin littafan da ya wallafa, banda su ko akwai wasu littafan daban-daban waɗanda Ubangiji ta'ala ya sanya musu albarka tare da yaɗuwa a sassanni daban-daban na duniya. Ya yi gwagwarmaya da 'yan bida'a wajen ƙoƙarin yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rushe ita kuma kanta bid'a ɗin, wanda wannan yasa ya samu abokanan adawa masu tarin yawan, musamman cikin malaman bid'a waɗanda suka yi wallafe-wallafe suna zagin su ko cin mutuncinsa. Daga cikin littattafai da aka yi ana zagin sa akwai littafin Fitnatul Wahabiyya da aka yi ta yaɗa shi wani lokaci da ya wuce baya a nan gari, da kuma wani littafi da ake da'awar wani ɗan leƙen asiri na Birtaniya ya rubuta shi, Muzakkirat Mr. Humphrey, wanda ya yi akan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ya yi ɓatanci mai yawan gaske da ƙarerai masu tarin yawa game da shi. To kuma dai wannan ɗabi'a ce na dukkan mutumin da yake ƙoƙarin yaɗa gaskiya, sai an samu waɗanda za su kalubalance shi ko su zage shi ko su mutunci. Bayanin ayyukan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da gwagwarmayar da'awarsa da sauran waɗansu al'amuran da suke da alaƙa da wannan gaskiya suna buƙatar lattace mai zaman kanta. Nan gurin kawai yanzu mun ɗan tunatar da junanmu ne wani ɓangare na rayuwarsa tun da littafin da za mu karanta. Littafin Kitabut Tauhid ya yi shi ne dan bayyana haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi, da kuma bayyana menene matsayin tauhidi din ta hanyar babuka da zai ambata a cikin littafin da kuma ayoyi da hadisai da zai kawo ƙarƙashin kowane babu. Idan Allah so ya to wannan banda abin ku ai tun kafin magariba ya kamata. Don koya aka yi motsi yana ɗaukar hankali, sai ku maza ku sake. Tare da ƙoƙarin kawo ayoyi da hadisai ƙarƙashin kowane babi. Malaka Kitabut Tauhid.
Wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut al-aya. Wa qawlihi wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana al-aya. Wa qawlihi wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a al-aya. Wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a al-ayat. Kitab at-tauhid, lafazin kitab masdari ne na kataba yaktubu. Hakan ce a larabci kataba yaktubu kitabatan, ko kataba yaktubu kitaban, ko kataba yaktubu katban. Lafazin alkitab da duk abin da ake tsagar shi daga cikin lafazin alkitab kamar su kataba, yaktub, uktub, katib, maktub, dukkaninsu abin da suke bayarwa dai ƙarshe ta wajen ma'ana shine haɗuwar wani abu da wani abu. An ambaci littafi da suna alkitab domin ya ƙunshi kalmomi, kalmomin da suka ƙunshi haruffa, kuma littafi ya ƙunshi shafuka, kuma kowane shafi ya ƙunshi sutura sutura. Kaga kenan idan ka kalli lafazin alkitab na nuna tarayyar waɗansu al'amurra a wuri guda. Waɗansu ababai ne da in an ƙyale su sa iya rarrabuwa, wancan ya yi can, wancan ya yi can, sai suka haɗu wuri guda, suka yi tarayya da juna ko aka haɗa su don su tattaru, su curu, su dunkule a wuri guda. Kamar yadda na faɗa, littafi ya ginu ne daga mai shafuka, kowane shafi ya ginu ne daga sutura sutura, kowace sutura ta ginu ne daga kalmomi, kowace kalma kuma akwai adadi na haruffa. Kaga kalma taro ne na mai haruffa, jumla taro ne na mai kalmomi, kamar yadda sutura zai iya zama taro na mai jumloli. Ina fata an fahimta. Kamar yadda shafi guda kuma taro ne na sutura sutura masu tarin yawa. To wannan lafazin alkitab kenan. A kenan da ya ce kitabut tauhid, kamar yana nufin tattaro mas'aloli na da suke da alaƙa da tauhidi, taro haɗo kan mas'aloli masu alaƙa da mai tauhidi. Waɗannan mas'aloli suna da yawa. Misali, rataye laya mas'ala ce mai zaman kanta wadda take da alaƙa da tauhidi. Ziyartar kaburbura mas'ala ce mai zaman kanta, tana da alaƙa da tauhidi a wani babi, a wani babi tana da alaƙa da fiqh. Ina fata an fahimta. Rantsuwa mas'ala ce mai zaman kanta da take da alaƙa da tauhidi a wani ɓangare, a wani ɓangare tana da alaƙa da fiqh. Tana da alaƙa da tauhidi ta fuskar lafazin da ake rantsuwa da shi, me za a rantse da shi. Tana da alaƙa da fiqhu ta fuskar idan an yi rantsuwar kuma sai aka karya rantsuwar, yaya kafara, ko menene ka saka rantsuwa, wacce ake wa kafara, wacce ke ba a yi. Ina fata an fahimta. Ashe kenan kitabu tauhid na nufin haɗuwar kan waɗansu mas'aloli daban-daban waɗanda suke da alaƙa da tauhidi, za a tattara su a wuri guda a yi musu littafi. Ina fata an fahimta. Sai lafazin at-tauhid. Me ake nufi da at-tauhid? A larabci idan an ce at-tauhid ana nufin ja'alu shay'i wahidan, mayar da abu ya zama ɗaya. Daga wahada fi'li madi, yuwahhidu fi'li mudari'i, tauhidan shine masdarin kalmar ke. Ja'alu shay'i wahidan, mayar da abu ya zama mai ɗaya. Idan na ce tauhidin Ubangiji, ina nufin kaɗaita Allah din ya zama mai ɗaya a madadin alloli su zama ababen kidayawa. Yan sai su dunkule ko a ture a rushe sauran a mayar da mai Allah ya zama guda ɗaya. Wannan lafazin tauhid kenan a larabcin. A shari'ance idan an ce tauhid, ko da an ce at-tauhid aka yi shiru, abin da da yake nufi tauhidul lahi. Ka iya cewa at-tauhid da alif da lam, ka iya cewa kuma tauhidul lahi bil mudaf wal mudaf ilayhi.
Tauhid ya zama mudaf, lafzul jalala mudaf ilayhi. To da zaran ka ce tauhidullahi, an san kana maganar kadaita Allah. To me yasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bai ce ba kitabu tauhidillahi, sai ce me? Kitabu tauhid. Wato ya kawo at-tauhid din kadai ba tare da ya kawo lafzul jalala. Shine suka ce a larabci idan aka samu mudaf da mudaf ilayhi, kamar tauhidullah, kamar fathul bari, ba sunan littafi ba ne ba, fathu mudaf, al-bari mudaf ilayhi, tauhid mudaf wa lafzul jalala mudaf ilayhi. Ya halatta ka ce al-fathu ga wanda ya san fathul bari din, ya san al ɗin nan da ka kara alif da lam tana matsayin mudaf ne, wannan kuma fathu din tana matsayin mai mudaf ilayhi. Ma'ana kamar idan ka ce qad qara'atu fil fathi, ga ɗaliban ilimin da sun san Fathul Bari, me kake nufi? Fathul Bari. Haka idan na ce qara'atu tauhida, na karanta tauhidi, ga ɗaliban ilimi me za su fahimta? Tauhidin Ubangiji ko tauhidin wani mutum daban? Sai ba tana kawo lafzul jalala. Dan takaitawa ana iya rushe idafa din sai a sanya ma'arifa a mai ga shi wancan lafazin na ƙarshe wanda shine ga lafazin kai farko wanda shine mudaf, sai a sa masa alif da lam. Bayan ko idan za a yi idafa baya da mai alif da lam. Kaga tauhidullahi baya da alif da lam, tauhid din. Amma da ka shafi idafa din ka kawo at-tauhid, wato kamar wannan alif da lam din tana wakiltar mai mudaf ilayhi da ke can ƙarshe wanda aka shafi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wannan ku ɗauke shi a matsayin kaida a duk inda kuke cikin karatu ko za ka yawanci malamai idan sun ɗauko abu a cikin littafin Fathul Bari sai ce fil fath, kawai sai su kawo alif da lam su ƙyale. Sai ka ce ya za a ce al fatuhu bayan mai littafin ya ce sunan shi Fathul Bari bi gairi alif wal lam? Sai Allah sarki dan kawai sai alif da lam ɗin nan ayo a matsayin menene? Mudafu ilayhi da aka shafi shi. Ko a ce qara'atu fil umda a wurin ɗaliban ilimi, ma'ana wani umda din Umdatul Qari, sharhin mai Sahih al-Bukhari na aini, sai na ce al-umda kawai ne. Ina fatan kun fahimta. To menene lafazin at-tauhid? Ba zan karanta ba. At-tauhid yana nufin wato ainihin ɗayanta abu, kaɗaita abu. Wannan a larabci ke. A istilahi fa yana nufin ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu min rububiyyatin wa uluhiyyatin wa asma' wa sifat. Ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu ko bima yahtassu bihi min rububiyyatin wa uluhiyyatin wa asma'in wa sifat. Ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu ko bima yahtassu bihi min ar-rububiyya wal uluhiyya wal asma' wa sifat. Da abin da ka faɗa cikin wannan yana nufin kadaita Allah, ɗayan tashi da abin da yake keɓantuwa da su, ababen da yake keɓantuwa da su na rububiyya da na uluhiyya da kuma na mai al'asma wa sifat. Wato kenan ana kadaita Allah ta bangarori guda nawa? Guda uku. Bangare na farko ta ɓangaren rububiyya, shine abin da ake kira tauhidur rububiyya. Bangare na biyu ta ɓangaren uluhiyya, shine abin da ake kira tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada. Bangare na uku shine ta ɓangaren al'asma wa sifat, sunaye da sifofi, shine ake kira tauhidul asma wa sifat. Tabil jiddan. To me tauhidul rububiyya? Tauhidul rububiyya shine kadaita Allah cikin waɗannan al'amura guda uku. Abu na farko halitta, abu na biyu mulki, abu na uku gudanarwa. Kadaita Allah cikin al'amura guda nawa? Uku. هذا هو المراد بتوحيد الربوبية، توحيد الله تعالى بالخلق والملك. Ɗayanta Allah ta fuskar halitta, Ɗayanta Allah ta fuskar mulki, ɗayanta Allah ta fuskar mai at-tadbir, gudanarwa. Wato kai daba mahalicci sai Allah subhanahu wa ta'ala. Lafazin al-khalq, halitta, yana da ma'ana guda biyu. Ma'anarsa ta farko al-ijadu min al-adami, samar da abu daga babu. Ma'anarsa ta biyu tahwilu shay'i min maddatin ila maddatin ukhra, min halin ila halin akhar. Canja abu daga wani yanayi zuwa wani yanayi, shi ma ana kiran shi da me a larabci? Al-khalq. Ma'ana ta farko samar da abu daga babu, ma'ana ta biyu kuma canza abu daga wani sufa zuwa wata sufa. Mun yanzu kafinta idan ka ba shi katako da kusa sai ya sarrafa shi ya mai da shi mai tebur ko kujera ko window ko ƙofa. Amma shi ne ya halitta asalin katako? Ba shi ya halitta asalin katako ba, ba shi ya samar da shi daga babu ba, ba shi ya tsiro da itacensa daga cikin kasa ba. Aikinsa an samu katako sai ya rikida shi daga hali zuwa hali. Ina fata an fahimta. Kamar ka bayar da auduga ga wata masana'anta, sai a sarrafa audugan nan a mayar da ita yadi, a yi shadda da ita, a yi atamfa da ita. Kaga aikin da ma'aikata suka yi tarayyar a ma'aikata canja auduga zuwa ga mai tufafi, amma su suka tsirar da auduga daga cikin ƙasa ba su ba ne. To idan ka fahimci wannan, sai wannan ya baka damar ka fahimci idan an ce kaɗaita Allah da halitta, yana nufin kaɗaita Allah ta fuskar samar da abu daga babu. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. Domin ka iya zuwa wani wuri bayan ka yadda Allah da kaɗai mahalicci, sai ka ga wata aya ta Alƙur'ani ta nuna maka banda Allah akwai mai halitta, ko wani hadisi cikin Bukhari ya nuna maka banda Allah kuma akwai mai halitta. Ubangiji ce wa laqad khalaqnal insana min fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mahallin shahid da Allah ce fa tabarakallahu, albarkatun Allah sun yawaita, ahsanul khaliqina, mafi kyawun masu mai. Kaga akwai khaliqin da yawa, amma Allah shine ahsanu. Ba haka ai nuna ba? Akwai khaliquna da yawa, ga wani khaliq, ga wani khaliq, ga wani khaliq, ga wani khaliq, lakin Allah ta'ala ahsanuhum khalqan. Ga kuma hadisi cikin Sahih Bukhari daga Abdullah dan Umar wanda yake magana akan al-musawwirun, masu suranta abu, masu sassaka gunki, masu yin mutum mutumi ko na dan adam ko na kifi ko na zaki ko na menene. Hukumar za a yi musu ranar tashin kiyama, Ubangiji zai ce da su ahyu ma khalaqtum, ahyu ma khalaqtum, ku rayar da abin da kuka halitta. Sai Allah ya jingina musu mai halitta, al-khalq. Idan mutum bai tambaye ka ya za mu da wannan aya, ya za mu da wannan hadisi, bayan ko mu a ka'idan tauhidi mun ce za mu kaɗai ta Allah ta fuskar halitta, gashi a nan an nuna banda Allah akwai waɗansu masu halitta. Sai ka ce ai ma'anan halittan ce guda biyu. Akwai ma'anarsa ta farko shine al-ijad min al-adami, ko akwai ko ma'anarsa ta biyu shine mai tahwilu shay'in min maddatin ila maddatin ukhra. To su al-khaliquna waɗanda suke ba Allah ba, wanne suka yi? Na farkon ko na biyu? Na biyun da suke da ikon yi, amma ba su da ikon yin na farko. Allah ko yana yin na farkon, yana yin na biyun. Da haka sai zanto cikin su waye ko ni da su. To shine aka ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tunda su ragwaye ne wajen yin na farkon, ba sa iya yin na farkon sai dai na biyu. Allah ko yana yin na farkon yayi na biyun gaba. Fa kana ahsanahum subhanahu wa ta'ala.
Ya ba da lada.
Ina fata kun fahimta. Ashe har yanzu dai Ubangiji ta'ala shine ake kadaita da mai halitta. Kawai wannan wani iskali ne da ma iya samun sa wajen karatu, ga yadda za mu warware shi. In wani ya kawo mana iskali sai mu ci ga.
Kada ta Allah ta fuskar halitta, ma'ana shi kadai ke yin halitta, halittar mutum, halittar aljan, halittar duwatsu, halittar ruwaye, komai da komai Allah ya halicce shi, shi ya samar da shi daga babu. Da babu mu Allah ya halicce mu, ya samar da. Hal ata alal insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Ma'ana dan adam kenan a wani lokaci da can ba kowa ba ne. Haka Allah ce da annabi Zakariya, wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Na halitta ka bayan ko da babu, sai da tun nan babu mu, sai Allah ya samar da. To wannan halitta Allah ne kadai ke, banda Allah ba mai yin wannan. Sannan kadai ta Allah ta fuskar al-mulk, mulki, abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duk mulkin sa. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Lillahi kaga mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa duk nashi da abin da ke cikin su, subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Duk wani wanda ba Allah baya mallakar komai a cikin ƙasa tare da Allah. Shi yasa aya da ke cikin suratul Saba ta fi tabbatar da mulki ga Ubangiji, domin ta yi tanawulin nau'ika na ɓangarori daban-daban na mulki duk tabbatar ma Allah, kuma ta kore yiwuwar wani ya tarayya da shi. Ita ce faɗin Allah ta'ala, kullu dawul ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wa ma lahum fihi min shirk wa ma lahu minhum min zahir ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله, ku kirawo waɗanda kuke riya cewa su ababen bauta ne banda Allah, ku kirawo su a tambaye su. In ma kun kirawo su din, in ma sun zo, farko dai la yamlikuna mithqala zarratin fis samawati wala fil ard, ba su da ikon mallakar ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa, domin abin da ke cikin sama ko na ƙasa duk mulkin waye? Wanda ba Allah baya mallakar ƙwayar zarra. Zarra ko ita ce mafi kankantar abu a duniya. To wannan abun ba mai mallakar sa a sama ko ƙasa istiqlalan, ta hanyar ya ce wannan mulki na ne ni kadai, baya mallakar sa. Wa ma lahum fihi ma min shirk, kuma ba sa tarayya da Allah wajen mallakar ƙwayar zarra. Jumlar farko su mallake ta ita kadai ba tare da Allah ya shiga ciki ba. Jumla ta biyu a ce kamfani suka yi su da Allah suka mallaki mai ƙwayar zarra, musharaka ce. Wa ma lahum fihi ma min shirk. Abu na uku, wa ma lahum minhum min zahir, cikin su ba wanda ya taimaka Allah dan ya mallaki ƙwayar zarra, ballan sana abin da ya fi ta girma. Shi kadai ya samar da kayansa. To tunda an kore ka mallaki abu kai kadai, an kore ka mallake shi ta fuskar mai tarayya kai da wani, an kore ya zanto kana ta cewa akai in ka taimaka mai shi ya mallaka, ka zanto kana ta cewa akai. Yanzu babu abin da ya rage kuma sai ka ce ina da fada a wurinsa, don haka ni ma tunda ina da fada a wurinsa na iya bugan ƙirji in yi kyauta da abin da yake nashi ne ko da bai sani ba dan matsayina a wurinsa, wanda wannan shi ake kira da suna ceto. Shi ma sai Allah ya kore shi, amma ya tabbatar da shi in an same shi. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azna. Abin da ya rage shine ka ce ceto, ni dan fadar Allah. Dama mallakar tana da mallaka baka da. Kun yi tarayya kada Allah baka da wannan. Ka ce Allah ya mallaka baka da wannan. Yanzu kawai ragewa ya ce kai dan fada ne a wajen Allah, ko ka ce wani dan fada ne a wajen Allah, dan gaban goshi ne a gaban Allah. Zai iya bayar da aljanna ko Allah ya so ko bai so ba. To wannan shine ceto, shine sai Allah ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceton baya amfani sai Allah ya yi izini. Kafin ya izini wani bai isa ba zai ce a ceto wani, a ceto wani, a ceto, a ceto wani. Ba wanda ya isa wani, ba ma wanda ya isa magana. Ina fata an fahimta. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna. Mala'iku ma kuke ga ar-ruhu mala'ika Jibril, ga sauran mala'iku, amma la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman. Daidai yake da wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. To wanda aka yi masa izinin duk abin da ya ga dama zai faɗa, wa qala sawaba, in zai faɗi magana sai fita daidai wanda ba ku nufin a ciki, ba zai ceto wanda ya mutu na shirka ba, dan ba za a karɓa ba. Ina fatan kun fahimta. Wato kenan Tauhidin rububiyya shine kadaita Allah ta fuskar mai halitta, kadaita shi ta fuskar mai mulki, kadaita shi ta fuskar mai at-tadbir, gudanar. To yanzu maganar mulki ne muke. Mun tabbatar ta hanyar ayoyi da muka kawo cewa babu mallakar komai a sama da ƙasa sai wa. To amma a wani lokaci sai muga ayoyin Qur'ani sun tabbatarwa da wani mulki wanda Allah. An gane ku? Wa qala al-malik inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna. Kuma Allah ya tabbatar da nasu. Wa qala al-malik utuni bihi astakhlisu li nafsi. To Allah ne ya tabbatar da ayar. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Da Allah ya tabbatar daman su ya mallaka. Bayan ko ya ce ba mai mallakar komai sama da ƙasa sai shi, amma sai ce aw ma malakat aymanuhum aw ma malaktum mafatihuhu. Sai kuna iya mallaka ko ka bige su. To shine sai suka ce shi mulki iri biyu ne, hunaka mulkun kamil, hunaka mulkun qasir. Mulkun kamil shine mulkin Allah, domin Allah lahu kamil tasarruf fi mulki, yana da cikakken tasarrufi cikin mulkinsa. Amma mulkun qasir shine mulki na halittu, mulki irin na sarkin garin nan ko na sarkin garin su ko na sarkin garin ku ko na sarkin garin mu ko na ko ina ko na dukkan wani mai mulki. Qasir ne, takaitacce ne, saboda me? Ba haife shi da shi bai samu, kuma a iya kwacewa. Na Allah haka yake. Sannan yana mallakar wani iyaka ne na ƙasa kadai. Allah kuma akwai inda aka masa iyaka. Sannan a cikin ƙasar akwai makiyansa da masoyansa, ba yadda ya iya da su, ko ya so ya ɗauki mataki a kansu ba zai iya ba. Allah kuma haka ne. Yanzu masu mulkin da muke ƙarƙashin ikonsu inda suna da mulki kamil da yanzu muna nan. Allah musta'an. Amma tun da ba su da mulki kamil sai me? Qasir, abu wucin gadi ne, wucin gadi. Kowa zaɓe ta san hankalinsa a ciki, zai koma ko bai zai koma, wata zarce ko za ta goce ba sani ba, ko ta zarce ko ta goce, wallahu a'lam. To wannan kaga mulki ne qasir, ba mulki ne kamil. To ashe dukkan wani mulki da za a jingina wa wani cikin Qur'ani ko hadisi ta hanyar wanda suka wuce da babun nan, baya tabbatar da wannan mulkin ga wani, baya nuna sanya ma Allah kishiya a cikin mulkin, ko domin shi na Allah din cikakke ne, na wannan ɗan adam din ba tawayayye ne min jidda. Sai at-tadbir. At-tadbir shine sarrafa, kawo dare kawo rana, talautarwa, azurtawa, bayar da haihuwa, hanawa ga wanda ya ga dama, kawo sanyin hunturu, kawo damuna, ba da albarkar noma da sauransu, ɗaukaka wani, kaskantar da wani, duk wani menene tadabbir, yudabbiru al-amr subhanahu wa ta'ala. To waɗannan bangarori guda uku su suka haɗu suka yi tauhidin rububiyya. Ifradullahi bil khalqi wal mulki wat tadbir. Duk gaba ɗaya wannan yana cin gashin mai tauhidin rububiyya. Ya rage kuma tauhidul uluhiyya. Akan kira shi tauhidul uluhiyya, akan kuma kira shi tauhidul ibada. Idan an kira shi da suna tauhidul ibada, hadha bi'tibar anna al-ibada yufridunahu bil ibadati, anna al-abida yufridunahu bil ibada. Wannan lura da cewa bayi na kadaita shi da ayyukansu da suke yi na ibada, shi yasa shi tauhidin sai a kira shi da suna mai tauhidul ibada, ma'ana tauhidul ma'bud allazi huwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauhiduhu bil ibada. Amma idan an ce tauhidul uluhiyya, wannan bi itibari anna Allah ta'ala huwa al-ma'luf allazi ta'allahu al-qulub hubban wa ta'zima. Dan kasancewar shine ila wanda suka take ƙauna, ke bege, ke ratayuwa da shi wajen ƙaunar wani abu, wajen tsoron wani abu. Ina fata kun fahimta.
To shi tauhidul uluhiyya ko tauhid na ibada shine ifradullahi ta'ala bil ibada. To kada ta Allah da mai ibada. To kaga wancan kashin farko ya shafi mai kudurin zuci. Zuciya za ta kudurce abin da ya shafi Ubangiji subhanahu wataala na halitta, na mulki da tadbiri. Wannan ɓangare na biyu ya shafi mai itikadin zuci din tare da mai, domin aikinka da kake yi in ba dan zuciyarka ta kudurce cancanta sa ba za ka yi aiki. Ashe ya shafi kudurin zuci da komai aiki. Ashe kenan da tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya wanne ne yafi girma da kuma muhimmanci? Za a iya cewa girma da muhimmanci tauhidul uluhiyya, ba dan komai ba dan saboda galibi rigima da ta faru tsakanin annabawa da mabiyansu ta faru ne akan tauhidul uluhiyya ba akan tauhidul rububiyya. Galibi inda za ka kasa kafiran da kashi 100, za ka samu kashi 90 zuwa 95 duk sun yi da tauhidul rububiyya. Waɗanda suka yi inkarin sa ba su da yawa, sai dai inkari na mukabara. Menene inkarin mukabara? A baki ka kare ta bayan zuciyarka ta yi san ba haka ba. Kawai kamar yanzu ne ce gara ta faɗi ce ƙarya ne ba ta faɗi. Kaga dai mukabara ke. Yanzu gashi an shigo dare mun kunna fitila ta ce ba ta faɗi bai ce san ba ta faɗi. Kaga mukabara ke. Amma a zuci shi da kai shi ya yi ta faɗi. In dai mutum mai hankali ko ba haka ba. To wannan mukabara ke. Amma in ba haka ba duk kafirai galibi sun yi da tauhidul rububiyya. Allah ya nasanta wa la in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Inda zaka tambaye su wa halitta sama da kasa su ce maka Allah. Kaga al-khalq. Qul man yarzuqukum min as-sama'i wal ardi am man yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fa sayaquluna Allah. Kaga a cikin akwai al-khalq, a cikin akwai al-mulk, amman yamliku as-sam'a wal absar, a ciki akwai abin da ya shafi at-tadbir, wa man yudabbiru al-amra, amma duk Allah ce fa sayaquluna Allah. To kaga kafirai na da sun yarda da wannan tauhidul rububiyya. Shi yasa in za ka koyar da musulmi tauhidul rububiyya sai dai bayani, amma yawanci idan ka ɗauki littattafai da ake koyan tauhidi a gida sai ka samu tauhidul rububiyya ake koya mutane. Ka yadda shi ne mai halitta, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, shi abin da tuni su Abu Jahil ma sun yadda. Wani malami ya saka a soro yana son mai sai ka yadda wannan, ma'ana da kai har kai ci bayan ka ya wuce sa Abu Jahil. Wallahi tallahi tauhid rububiyya ake koyar da mutane. Nan ka ɗauki Hayatul Islam shine, dan ka ɗauki Jawharat Tauhid shine, dan ka ɗauki waye, duk tarkizin su akan tauhid rububiyya. Su dan shiga cikin tauhid al-asma'i wa sifat, amma shi ma ba akan manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Sai da kace tauhidullahi ta'ala bil ibada shine ake kira tauhid rububiyya ko tauhid uluhiyya. An gane ku? Shine tauhidullahi ta'ala bil ibada, kada ta Allah ta fuskar mai ibada. To menene ibada? Me ibada? Yi abin da aka umarce ka, ka bar abin da aka hane ka. Wannan ɓangare ne na ansa, ba ta zama cikakkiya ba da sauran ki.
Wannan ibada shi ne duk abin da Allah ke so kuma yakan yarda idan aka yi abin daga ayyuka ko kuma magana.
Yace ibada shine duk abin da Allah ke so kuma ya yarda da shi. Ibada ayyuka ne ko kuma magana ne? Kun ji abin da ya faɗa? Kun san lalle ya fi wancan faɗi. Duk abin da Allah ke so ya yarda da shi, maganganu ko ayyuka. Wannan shine tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. An gane ku? Ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Wato ayyuka da maganganu na zahiri da na batini irin waɗanda Allah yake so ya yarda da su, wannan shi ake kira da suna mai ibada. Ayyuka da maganganu. Wato kaga aiki kamar sallah aiki ne, kamar zakka aiki ne, kamar dawafi aiki ne, sa'ayi aiki ne, ko ba haka ba? Maganganu kamar istighfari aiki ne, ka magana ce, karatun Qur'ani magana ce, Zikiri, hailala, istighfari, du'a, duk waɗannan menene? Maganganu. Al'amru bil ma'ruf da annahyi anil munkar duk menene? Maganganu ne. Al-kalimatu tayyiba da zaka faɗa ɗan uwanka musulmi, duk waɗannan menene? Aqwal waɗanda Allah yake son su kuma yadda su. Duk wannan ya zama cikin mai ibada. Duk abin da Allah yake so ya yarda, magana ko aiki na zahiri ko na batini. Da akwai ayyuka na zahiri, akwai ayyuka na batini. Tawafi aiki ne na zahiri, ana ganin ka. Amma azumi fa aiki ne na batini. Me na batini? Ba wanda ya san kana azumi sai ubangijin. Dan ba mu sani ba. Kila bayan ketowar alfitar ka sha ruwa, kila da kake alwalan azhar ko sallar asar ka sha ruwa wajen kurkure baki, amma ka wayance mu mu gane. Allah ne kaɗai ya sani. Ba abin da ake ikhlasi a cikin sa a duniya irin azumi, saboda Allah ne kaɗai ke sanin kana azumi na gaske. Dan ko ka faɗa da baki ba mu da tabbas, kila ka karya ba mu sani ba, kila kawai faɗa kai. Ina faɗa an fahimta. To a taƙaice wannan shine ta'arifin ibada. Waɗansu malamai suka yi ta'arifin ibada da cewa shine at-tazallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'ziman. At-tazallul wal khudu' lillahi subhanahu wa ta'ala hubban wa ta'ziman. Ma'ana kaskantar da kai ga Ubangiji domin ƙaunarsa da kuma girmama shi. To me bambanci tsakanin wancan da wannan? Sai malamai suka ce wannan wanda na kawo yanzu, kaskantar da kai ga Ubangiji domin ƙauna da girmamawa, wannan aikin bawa ɗin ke. Dukkan abin da zaka yi ana son ya ƙunshi wannan. In zaka yi sallah ta ƙunshi wannan, in za ka ƙunshi azumi ya ƙunshi wannan, in zaka yi duk abin da zaka yi ya ƙunshi me? Kaskantar da kai da risina ma Allah ta'ala. Kaskantar da kan da ake yi domin ƙauna da kuma domin me? Girmama. Dole sai ya haɗa mai ƙauna da girmamawa. Suka ce wannan ta'arifi baya cin karo da wancan. Shi wannan ta'arifin abin da yake nunawa wato aikin da bawa ɗaya yake yi. Wancan ta'arifi na Ibn Taymiyyah, ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda, abin da yake nunawa al-muta'abbadu bihi, abin da ake yin ibada din. Wannan kuma ya shafi duk bayanin menene ibada. Wancan kuma ya shafi me? Abin da ake yin ibada din da shi. Kamar sallah, abin da ake yin ibada ne da ita, kamar azumi, kamar zikiri, duk abin da bai ake yi ibada. Amma aikin ibada shine at-tazallul wal khudu' ma ghayat al-hubbi wat ta'zim, ma ghayat al-hubbi wat ta'zim. Wato kaskantar da kai da risna ma haɗe da cikakken ƙauna, haɗe da cikakkiyar girmama. Waɗannan kalmomi kar ku ɗauka suna tafiya ne a banza, duk suna da ma'anoninsu. Ma'ana, don akwai lokacin da za ka girmama mutum amma ba ka san shi, wannan ya zama ibada. Amma kana jin tsoron sai ka girmama shi. Dan ka je fadan wani sarki sai ka durƙusa sai garin kada fada su kasa ka, amma kana ganin girman sa ne a zuciyarsa kai wannan galibi sun saka. To kaga girmamawa da babu soyayya a cikinta ba ibada ba ce. Haka girmamawar da ta ƙunshi so amma haka kai ibada ta ƙunshi so amma babu girmamawa ba ibada ba ce. Don zai zanto kana son abu amma baka girmama shi. Kana son takalminka amma kana girmama shi? Haka shi. Kana son gadonka, kana son katifarka, amma turmusa su kake baka girmama su. Ina fata mun fahimta. Ashe a iya son abu ba tare da an girmama shi ba, a iya girmama abu ba tare da an so shi. To shi Allah sai ka hada masa biyun sannan ya zo mai. Sai ya kasance gashi kana yin aiki ka rusuna masa rusuna wadda ta ƙunshi me? So, ta ƙunshi jamil. So ɗin nan shi zai haifar da fata, sai ka riƙa sa rahama. Girmama wannan ita za ta haifar da tsoro, sai ka rinka razana daga me? Azaba. To dama waɗannan kadarko guda biyu akan su ake gina ibada. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban Warhaba. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Allati ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Ina fatan kun fahimta. Ashe yayi an uwa, ibada ta ƙunshi me? Risna mu Ubangiji tare da makurar ƙauna da zaka nuna masa, tare da makurar girmama. Jamil jiddan. Mun gama da tauhidul uluhiyya. Tauhidul asma'i was sifat. Menene tauhidul asma'i was sifat? Kadaita Allah ta fuskar sunayensa da kadaita ta fuskar mai sifofinsa. Shi wannan tauhidin abu guda biyu ya kunsa: tabbatarwa, korewa. Ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa, wannan ya zama tilas, ko manzon Allah ya tabbatar masa. Ka kore abin da ya kore wa kansa, ko manzon Allah ya kore masa, wannan ya zama tilas. Ina fatan kun fahimta. Allah ya tabbatar ma kansa ji da gani, ya ce huwa samiul basir. Ya tabbatar ma kansa kudura. Ina fatan kun fahimta. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya tabbatar ma kansa ilimi da hikima, inna Allah kana aliman hakima. Ya tabbatar ma kansa afuwa da gafara, afuwun ghafur. Ya tabbatar ma kansa afuwa da kudura, afuwan qadir da sauransu. Duk waɗannan ababai ne da Allah ya mai ya tabbatar wa kansa. Ya tabbatar wa kansa hannu, ya tabbatar wa kansa ji, ya tabbatar da gazai, ya tabbatar. Dole ka tabbatar masa duk abin da tabbatar masa. Ya kore wa kansa jahilci, ya kore wa kansa zalunci. Wala yazlimu rabbuka, kaga nan gurin kore zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, inna Allaha laysa bi zallamin lil abid. Ya kuma kore wa kansa mantuwa ko jahilci. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wala yansa. Ina fata muku. To abin da ya kore wa kansa sai kore masa, abin da ya tabbatar maka kansa sai kai mai, abin da ya tabbatar maka kansa sai ka tabbatar masa, abin da ya kore kuma sai ka kore masa. Wajen abin da ya shafi tabbatarwa, tabbatarwa kadai ba ta wadatarwa, har sai ka kore masa kamanceceniya da wani cikin abin da ka tabbatar masa. Ka ce yana da ji irin jin da shi kaɗai yake ɓanta da shi, yana da gani ganin da shi kaɗai yake ɓanta da shi, yana da kudura, yana da afuwa, yana da kaza. Duk abin da ya tabbatar yana da shi ne ya ke ɓanta da shi, wani baya tare da. Amma idan ka tabbatar masa ji irin na ko irin naka, gani irin na ko irin naka, hannu irin na ko irin naka, sauka irin ta ko irin taka, wannan ya zama mai kenan ilhadi. Ilhadi kenan shine ake kira ilhadi. Wazrul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzuna ma kanu ya'malun. Innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alayna. Afaman yulqa fi an-nar khairun amman ya'ti aminan yawm al-qiyamah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Idan ithbat ma athbatahu Allah subhanahu wa ta'ala لنفسه أو أثبته له رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من دون تمثيل ولا تكييف ولا تحريف ولا تشبيه لا آخره. Tabbatar masa ba tare da ka ba tare da kamanta shi da wani ba. A wannan babi mutane iri uku ne, iri uku ne ke da rabuwa. Akwai al-mu'attila, waɗanda suka kore ma Allah dukkan abin da ya tabbatar ma kansa. Sai su ba za su ce yana ji ba, ba za su ce yana gani ba, da kamanta shi da masu ji ko masu gani cikin halittu. Ba za su ce yana da hannu ko kaza ba, dan in sun ce haka sun kamanta shi da masu wannan cikin halittu. Ba za su ce yana da kaza. Suna kira al-mu'attila. Domin shi at-ta'til din asalinsa a larabce mace ta tsare ta wuyanta daga abin sawa ta yadda babu sarka. To idan an ce ta'til shine ka tsare ta Ubangiji daga siffofin sa kamala, ka ce baya da su, ko sunayensa masu ka ce baya da su, musamman da siffofi tsare ta shi daga su. An gane su ta'til din suna kira al-mu'attila, bi ma'ana allazina yanfuna 'anillahi ta'ala ma yastahiquhu min as-sifat, wanda suke gogewa Allah, suke kore masa abin da ya cancanci ya same shi na sifofi. Suna ake kira da suna al-mu'attila bil ayn. Daga nan akwai al-mufawwida, wanda su ba ta'tili suke ba, Su tafawidin suke. Aka ce kun yadda Allah yana istiwa'i, suka ce mu ba za mu ce na istiwa'i. To ba ya ce ba istiwa alal arshi, suka ce eh mun istiwa alal arshi, amma mu mun san ma'anar istiwa ba, shi bai wa kansa sani. Ba ruwan mu, ba za mu shiga ciki ba, ba za mu fassara ba. In ma ka dawo nasi sai su maimaita nasin yadda yake sai a wuce. Sun yi tafawidi ke. To waɗannan su ma yan bid'a ne. Na uku su ne al-muthbita, al-muthbita allazina yuthbituna lillahi ta'ala ma asbatahu li nafsihi aw asbatahu rasuluhu aw asbatahu lahu rasuluhu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min ghairi tamthil wala takyif wala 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 ila akhirih, kama yadhkuruhu ulama. Kun gane da kyau? To su al-muthbita wanda suke tabbatar ma Allah, to amma su iri biyu ne. Akwai al-muthbita ma tamthil, sun tabbatar masa amma sun kamanta shi, sai eh yana daidaituwa irin daidaituwa ta kan kujera ga bid'a, yana sauka irin saukowa ta rayukan bishiya, yana da ji irin nawa, yana da gani irin nawa. Ya zama sun tabbatar amma kuma sun me? Sun kamanta. To wannan kamantawar kuma ita ma bid'a ce, tunda ya korewa kansa kama ya ce laysa kamithlihi shay, amma kuma sai ya tabbatar kansa sai ce wa huwa sami'u. Kaga nan gurin isbatun bila tamthil. Ina fatan kuna fahimta, isbatun bila tamthil, domin idan kai al-isbatu ma at-tamthil hadhihi bid'atun ukhra. Ina fatan kuna fahimta da to asalin yadda waɗannan kasa-kasa suke na tauhidi, tauhidin rububiyya, kamar yadda muka faɗa, kudan duk duniya ta yi ittifaki akan sai yan kaɗan irin su Fir'auna da ya ce shi ne ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Amma Allah da kansa ya bayyana mana cewa Fir'auna ƙarya yake, ya san shi ba Allah ba ne kuma ya san akwai Allah. Ka gane ko? Domin Allah ce wajahadu biha wa sayqanatha anfusuhum zulman. Sun yi musun abin ne na ayoyin Ubangiji a zahiri, amma a zukatansu sun yadda haka, amma suka yi musu da baka. Shi yasa da ya ga wahala ta yi wahala, fa idza adrakahu al-gharq qala amantu. Amantu bimaza? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Ina fata ku sai ya yadda tun da tun ya yadda, amma mukabara ce kawai. Tauhidul uluhiyya wannan kan shine hasalat fihi al-khusumatu bayna ar-rusuli wa umamihim, bayna ar-rasul wal mursal ilayhi wal mursal ilayhi, wato tsakanin manzanni da waɗanda aka aikawa a nan aka yi rikici wajen tauhidul uluhiyya. A yadda da Allah sun yadda yana kashewa ya raya, amma a yi masa ibada ne shi kadai ba dan me za ka kai shi ibada? Ko a yi masa wata ibadar wata ba za a yi masa. Wannan ba shirkar wannan ita ce ta mamaye duniya yanzu. Tauhidul uluhiyya har cikin musulmi ba duka ne suka yi darasi ba yanzu. Rigimar da duk ake da yan bid'a kan kaza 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 tasirin waliyai, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ne ta Allah su baiwa wali. Kuma rigimar da duk ake da yan siyasa, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ce ta Allah su baiwa constitution da suka rubuta da hannunsu, waɗanda waɗansu gajiyayyu, jahilai, yan giya, arna, fasikai suka rubuta. Dan girman Allah, waɗanda suka rubuta constitution babu masu wannan sifofin a ciki? Babu jahilai? Su ne ba duka ba dai, tunda sun jahilci abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Babu yan giya, babu fasikai, babu fajirai, babu arna. To abin da wannan ya rubuta ya fi aya cikin suratul nuri, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'atu jalda ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Da ba lada.
Ina fatan kun fahimta da kyau. To kaga a nan gurin a tsakani da Allah sai mun yi hattara ƴaƴan uwansu. Mu gane irin shigegen da muka yi wa Ubangiji don mu gyara. Abu na ƙarshe da zan faɗa muku, duk wanda fa a cikin mukaddima ne, abu na ƙarshe da zan faɗa muku a nan cikin wannan mukaddima a yanzu shine maganar cewa tauhidi ya wani dan bid'a zai iya zuwa ya ce da kai kaga wannan ma ita kanta bid'a ce, kasa tauhidi gida uku bid'a ce. Kana rubuta? Kasa tauhidi gida uku.
Bid'a ne. Zan ba ku ayoyi guda biyu guda biyu kadai, wanda kowace ɗaya daga cikin su ta ƙunshi tauhidin rububiyya da uluhiyya da asma'i wa sifat.
Ba lada.
Allah ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Cikin wata sura kenan? Suratu Maryam. Ta biyu cikin suratu Ghafir, huwa al-hayy la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ya ƙunshi me? Tauhidin rububiyya. Dan ya ce rabbu as-samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai kuma ce fa'buduhu, ya ƙunshi me? Tauhidul uluhiyya. An gane ku? Sai kuma ce hal ta'lamu lahu samiyya, yo ka taba jin takwaransa? Ya ƙunshi me? Tauhidul asma'i. Ka san takwaransa? Ni dai ban sani ba. Sai kuma ce huwal hayyu, me kenan wannan yake nufi? Tauhidul asma'i. La ilaha illa huwa, uluhiyya. Fad'uhu mukhlisina lahu ad-din, duk uluhiyya ne. Sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, me? Rububiyya. Rabbil alamin. Kasan uzurin su a nan gurin, kasan yawanci yan bid'a iri biyu ne, ko dai wanda sun jahilci Qur'ani, wanda su suka fi yawa a ciki, saboda sun shagala da jawharatul kamali da salatul fati da waɗansu zikirai, shi yasa suka kasa haddace Qur'ani sai ba su san shi ba. Ko kuma waɗanda sun haddace Qur'ani amma jahilai ne, suna rubuta su shanye, kaga ba su fahimci ma'anarsa ba. To wannan yake sa ba sa gane irin waɗannan al'amuran. Ka rubuta abu ka abin da ka ce to ciki kuma wannan ne abin dan an baka wani abu ka je ka ce kanka da shi ba Qur'ani. Wato kaga as-sarf al-awwal la yaqra'u al-Qur'an wa la yahfaz la yahtamu bihi, wa at-tarf ath-thani نعم يهتم بالقرآن من حيث الحفظ، لكنه لا يهتم به من حيث فهم المعنى والتدبر والتعقل. Ina fata mun fahimta. To kaga ya za mutum ya karu da Qur'ani? Ka san akwai wani malami da yake cewa wai Ahlus sunna dukkanin su jahilai ne, babu wanda ya san Qur'ani. To ko da ke kwanan nan yayi itiraf cewa dai a cikin Ahlus sunna akwai wanda sun san Qur'ani. To amma shi kuma ya faɗa mana su kuma shi kuma banda shi su kuma dukkan ru'us na waɗannan bid'an da ake da su, a faɗa mana wanda yake hafizi shi. Akwai wanda har ya mutu bai haddace juzu amma. Kuma ya tashi mutuwa ya mutu ko ranar Asabar ne ko ban sani ba, amma dai har ya mutu da bai haddace, da ya mutu ranar Juma'a da mutu ga uku. Sai Allah ya kiyaye mu wallahi. To duk irin waɗannan suna nan kaga saboda rashin wannan karatu shi yake kawo musu wannan. Amma yanzu wannan ba aya bace ba, rabbus samawati wal ardi wa bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia. كتاب التوحيد وقول الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. كتاب da ya shafi tauhidi da faɗin Allah ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal ins, ban halitti aljin aljamba wal ins da ɗan adam illa liya'budun, sai don su yi mun bauta. Lafazin aljinnu duk inda ka gan shi a cikin larabci sinadarin kalmar shine jimun da nunun. Duk sinadarin kalmar da yake kai kawo tsakanin jimun da nunun yana nuna koyuwar abu, yana nuna fiturtuwarsa. Ina fata an fahimta. Don haka da ake cewa aljinnatu ana nufin aljanu, ma'ana mutanen ɓoye waɗanda ba a ganin su. An gane ku? Ha kuma aljannatu saboda gona da ta shafi lambuna wadda idan mutum ya shiga ciki sai bishiyoyinta da lambunanta su suturce shi ba a ganinsa. Ha kuma ake cewa aljunnatu dangane da garkuwa da bardan yaki ke kare kansa da ita, yan an harbe shi da mashi ko kibiya ba za ta same shi.
Kaga dukkanin su sun yi tarayya wajen mai boyuwa suturtuwa. Cikin kisar Annabi Ibrahim Allah ce falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin ila akhirih. Janna alaihi al-layl ay azlama alaihi al-layl, satara alaihi al-layl bi dhalami. Kaga a nan gurin aljinnu aljanu saboda boyuwarsu da suke ido baya ganin su, sai dai Allah ya ba su kudura ala tashakkul, suna iya rikidewa su yi su shiga cikin halitta. Kamar galibi in za su zama cikin halitta sukan zama macizai, sukan zama karnuka. Wa ma khalaqatul jinna, ba halitta aljamba, wal insa da dan adam. Lafazin al ins yana nufin mutane. To kuma su mutane an kiraye su da suna al ins li'ina ba'dhum ila ba'd, dan sashin su baya iya rayuwa sai da sashi, tashin su baya iya haɗuwa sai da kaza. Shi yasa ba mai yin gida shi kadai a daji sai ya haɗu da gari, sai ya samu mafi. Kuma daga nan yanzu in an tashi daga makaranta za ka tafi wajen waɗansu da za ka yi inasi zuwa gare su, su ne ‘'ya'yanka da matanka. In ka fita wajen kasuwa da waɗanda kake inasi da su, in ka dawo akwai wanda za ka yi inasi da su. Ma'ana dole ɗan adam madaniyin bi tabi'i baya rayuwa shi kaɗai sai da wani da su wani da su wani. Shi za ki kiransa al-ins min al-inas. Wa ma khalaqatul jinna wal ins, ban halitti mutum da aljan ba illa liya'budun, sai dan su bautata min ni kadai. Illa liya'budun, sai dan su bautata min ni kadai. Kaga illa ɗin nan istisna'iyya, liya'buduni dan su bautata min. Lam ɗin nan lamu ta'lil, lamu ta'lil. An gane ko me ake nufi da lamu ta'lil? Ma'ana abin da domin shine Allah ya halitta. Allah ya halitta mutum da aljan dan me? Aha. Wato a nan gurin lamun ce li bayanil illa. To kuma illa guda biyu ce, akwai illa gha'iyya, akwai illa mujiba. Me ake nufi da illa gha'iyya? Hikimar da ta sa ne kaza don kaza, sai dai kila abin ya iya yiwa ya iya kin yiwa. Kamar in ce ji'tu ila al-madrasati li ata'allama. Lam ɗin nan lam mai tace lamu ta'lil. Na zo makaranta dai in koyi karatu. Manufar zuwan shine mai koyan karatu. Amma ta iya yiwa in sami karatun, ta iya yiwa ko malami bai zo ban sami karatun ba. Ta iya yiwa in koya, ta iya yiwa ban koya ba. Akwai kuma illa da take mujiba. Kaga wancan illa ce za'iyya, so kawai ake a maka bayanin dalilin zuwan. Akwai illa mujiba, a faɗi illar da dole ne ta faru. Shine ka ce in kasara zujaj li suquti, kwalbar ta fashe ne domin faɗowarta. A nan gurin faɗowa ta sabautar da me? Kaga tabbas fashe wannan ta faru. To amma can gurin da cewa illa ga'iyya, da Allah ya halitta, hikimar yin halittar shine wato dan mutane su yi bauta. Amma dukkan mutane sun yi bauta, waɗansu sun yi waɗansu. To kaga nan gurin Allah na mana bayanin hikimar da ta sa yayi halitta din. Manufar yin halitta shi ne dan mutane su bauta masa. Amma kuma ba wai wannan hikimar ta zanto tana ba dan wannan illar ta zanto tana tare da ma'alul ba ne ba, tana lizantar ma'alul ta yadda tun da ya halitta dole sai an yi bauta. A sai kuma waɗansu saboda tawfiqin Allah suka yi bauta, waɗansu ko ba su yi. Wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Da kuma yadda Allah ce wa laqad ba'athna, haqiqa mun aiko. Lafazin ba'athna yana nufin mun turo, mun aiko, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma. Lafazin umma kamar yadda muka saba faɗa cikin Alqur'ani yana ɗaukar ma'ana guda huɗu. Yana zuwa da ma'anar jama'a, kamar nan gurin fi kulli ummatin ay fi kulli jama'atin minan nas. Sannan yana zuwa da ma'anar shugaba, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Sannan umma yana zuwa da ma'anar wato aqida ko addini. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala atharihim muqtadun. Hakun umma tana zuwa da ma'anar wato lokaci, zamani, awa ɗaya ko sama da shi. Wa qala allazina ja minhuma wa dakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Umma wa laqad ba'athna, haqiqa mun aiko, fi kulli umma, a cikin kowace al'umma, rasulan, manzo na musamman. Da manzon nan ya zo, an ibudullah, an ɗin nan suka ce tafsiriya ce. Wata irin an mai alhanza da alif sai ke zama tafsiriya? Su ne suka ce idza sabaqaha ma'ana alqawli duna hurufi. Duk an din da ta zo kafin ta aka samu ma'anar alqawlu ba harfan alqawlu ba, kamar ba'athna ma'anarsa arsalna wa qulna an ibudullah, fa auhayna ilayhi an isna'il fulka bi ayunina wa wahyi. Kaga auhayna ilayhi an isna'il fulka, an isna'il fulka, an din nan tafsiriyya ce saboda me? Sabaqaha ma'ana alqawli duna hurufihi, domin fa auhayna daidai ke auhayna wa qulna an isna'il fulka na ba da kuma. To ita ce an din da ake kira tafsiriya, kullu an sabaqaha ma'ana alqawli duna hurufihi. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. Tafsirin abin da muka turo manzannin da shi kenan, me muka ce da su? Me muka ce ku ce? Mun ce da su ku ce da mutane an i'budu Allah, ku bauta ma Allah shi kadai, wajtanibu tagut, ku nisanci tagut. Sai ce al'aya. Idan an kawo magana sai aka ce al'aya, me ake nufi? Malami yakan kawo gutsire na aya, baya son ya karasa ta sai ya tsaya a daidai wata gaba sai kawai ya cike sai ce al'aya, yana nufin ƙara sai ta zuwa ƙarshe. Ƙara ta zuwa ƙarshe. Ina fata fahimta. An ibudullaha wajtanibu tagut fa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu mukazzibin zuwa ƙarshe. Duk inda malami ko mawallafi ya zo ya koro aya, misali in zo in ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya al-aya, ina nufin ta zuwa ƙarshe. Ina nufin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum al-aya, ina nufin karanta zuwa mai wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim zuwa ƙarshe. Kun fahimta wannan da kyau? To idan haka ne, to shi al-aya din menene mawqi'uhu min al-i'rab? Za mu ce al-ayatu ko mu ce al-ayata ko mu ce al-ayati? Shi ne suka ce ka'ida na saba ake masa a ce al-ayata. To idan an yi masa nasaba an ce al-ayata, suka ce ya zama mafa'ulan bihi kenan. Akwai fi'ili wanda yake muqaddar, ai ikra'il ayata ila akhirih. Waɗansu kuma suka ce a'a, mansubun ne bi naz'il khatir, ma'ana ila akhiril ayati, amma da aka cire ila akhir din sai aka ce al ayata mansubun bi naz'il khatir, an cire harafin jarra dan haka sai nasaba ta zo, in an mayar da ita sai kasara ta. Ina fatan kun fahimta. A taƙaice dai Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Mun turo a cikin kowane manzanni, a cikin kowace al'umma mun turo da manzo. Manzannin suka ce da mutane an ibudullah, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci tagut. Menene tagut? Tagut an yi maganganu da yawa akai, amma dai tafsiri ko kuma ta'arifin da yafi zama shamil dangane da tagut shine wanda Ibn al-Qayyim yayi, shine ya ce kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min matbu'in aw ma'budin aw muta'. Kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min matbu'in aw ma'budin aw muta'. Dukkan abin da ya sa bawa ya ƙetare iyaka, wannan abin shi matbu ne ko ma'bud ne ko muta' ne. Matbu wanda ake wa biyayya, ma'bud wanda ake bauta ma, muta wanda ake wa da'a. Shine ce matbu wanda ake wa biyayya. Akwai bambanci tsakanin wato almutaba'a da kuma asa'a. A nan gurin, a wannan gurin nake nufi. A nan gurin almutaba'a biyayya, asa'a ma biyayya. Sai dai almutaba'a na nufin biyayya da ake yawa wani mutum dan shugabancin sa a addinance, kamar biyayya da ake wa malamai, biyayya da ake wa waliyai, biyayya da ake wa Yan duba da yan tsubbu da masu sihiri, kaga duk waɗansu da suka sa wata riga ta addini addini, sai ake musu biyayya saboda wannan rigar ko saboda wani tasiri da suka bayyana wa jama'a. To sai biyayya ta sa mutum ya ƙetare iyakar Ubangiji. Sa'ilin nan ya wanda duk kaiwa biyayya irin wannan ka ƙetare iyakar Ubangiji, to ka ɗauke shi a matsayin ɗagutu, ya zama ɗagutu. Muta at-ta'a a nan gurin ana nufin biyayya irin wadda talakawa ke wa masu mulkin shugabannin su, biyayya ta ake wa sarki, biyayya ta ake wa hakimi, biyayya ta ake wa dagaci, biyayya ta za a yi wa chairman na local government ko wanda za a yi wa gwamna a jiha ko shugaban kasa. Duk biyayya da za ka yi wa ɗaya daga cikin waɗannan irin wanda za ka saba ma Allah, to ka riƙe su kenan a matsayin ɗagutai. Su in sun yarda da irin wannan ɗa'a, gashi ka saba ma Allah wajen bin su kuma suka yarda, sun zama ɗagutai cikakku, kai kuma ka bi ɗagutu. In ba su yarda ba, to su ba ɗagutai ba ne, amma kai abin da kai aiki ne na wanda ka riƙe su a matsayin ɗagutai. Ina fata an fahimta. Amma a hakikanin gaskiya su a karan kansu ba su zama ɗagutai da za a yi musu azaba da kai ba ranar tashin kiyama. Domin in sun yarda, kai da su za a yi muku azaba ranar tashin kiyama. Duk wanda ya bi malaminsa akan saban Allah, akan kaucewa sunnar Manzon Allah, akan kaucewa tafarkin manzon Allah, sai ka bi malamin duba ko boka ko wani ɗan tsubu ko wani wali ko wani shehi ko wani mai karama ko wani mai farla, ka bi shi ka saba wa manzon Allah. Ɗayan biyu ne, ko ya zanto ya yarda da abin da kai, ko ya zanto bai yarda ba. In bai yarda ba, shi ya kuɓuta wajen Allah, ya yi maka inkari, kai ne kake yarda. In ya yarda, kai ka bauta wa ɗagutu, shi ma ya zama ɗagutu. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Sai zanto kai da shi za ku yi tare a cikin wata jahannama ranar tashin kiyama. Duk wanda ka ba Allah ba, duk wanda ka ba manzon Allah ba, har ka saba ma Allah ko ka saba manzon Allah. In sarki ne ma haka. Yanzu irin waɗannan bayan sarki waɗanda har ake zuga su a ce bawan sarki maganin bawan Allah. Wanda su in sarki na nan ba sa zama, in an yi kaza ba sa kaza ba sa kaza ba sa kaza, har waɗansu ma ko sallah ba sa yi. Waɗansu in sun fara sallah sarki zai fito sun yanki. To kaga wannan biyayya ce ta bauta. Duk masu wannan, shi sarkin in ya yarda to shi ya zama ɗagutu, kuma sun zanto sun bauta ɗagutu, kuma ran tashin kiyama duk za a haɗa su ta jahannama. In sarkin bai yarda ba, ya yi musu inkari, suna suka kindi, ya fita har gaban Allah ranar tashin kiyama, su kan za su je su kuma da azabar Allah. Kuna fahimta da kyau? A shi kenan ɗagutai suna da yawa a duniya. Ɗagutai suna da yawa.
Gaba da lada.
Ani ibudullaha wa jtanibu tagut. Idan muka zo muka tsara wata doka a jiha ko a karamar hukuma, dokar da ta ci karo da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai kuma muka yi mata da'a, muka kimin Allah, muka kimin manzon Allah don mu kare matsayin dokar da muka samu hannu a kai, ko ba ta Allah bace, ba ta manzon Allah ba, shikenan mu dagutu. Kina fata kun fahimta da kyau. Da haka a yau ɗin nan fa dagutu na da yawa a duniya. Constitution dagutu, duk wanda ya bi dokar constitution ya ƙyale Allah, ya ƙyale manzon Allah, ya tabbatar ya bi dagutu. Kuma in ya zaɓe shi a matsayin zaɓi, ya je aiki da shi bisa ga haka, ya je mutu wuta jahannama ce matsayin makomarsa. Ya yarda cewa shi ya fi cancanta ya mallaki duniya a yanzu. To haka kuma sauran waɗanda muka ambata. Sai Allah ya ce fa minhum man hadallah wa minhum man haqqat alaihi ad-dalal. Daga cikin su mutanen da aka turo musu da manzanni, akwai waɗanda Allah ya shirye su, ya kimtse su. Wa minhum man haqqat alaihi ad-dalala, akwai waɗanda bata ya tabbata. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ku yi tafiya a ban kasa, ku kai ku komo tsakanin jazira ta Arabiya, wato tsibirin Larabawa, tsakanin Sham, tsakanin Misr, tsakanin gabas da yamma da kudu da arewacin duniya. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya cikin kasa mana. Fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ku duba ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka kare ta ayoyin Allah ya zanto. Karshe shine Allah ya dammara su gidajen suna nan. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi al-qawmal mujrimin. An gane ku? Fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun wa hiya zalimatun wa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Afalam yasiru fil ard fatakun lahum qulubun yaqiluna biha aw adhan yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur.
Nawa nawa cikin alƙarya waɗanda suka zalunci kansu muka rushe su, alƙaryar ta rushe inda Allah ta'ala. Wa bi'rin mu'attala, nawa nawa cikin rijiyoyi da an bar su zuba a jan ruwa a ciki, ina wanda suka haka su. Wa kasrin mashid, nawa nawa daga cikin gagarumin gida na sarauta, doguwar katanga, katon gida yanzu ya zama kango ba kowa a ciki. Wa qawlihi wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, shi ma sai ce mai al-aya, kaga shi ma zuwa ƙarshen aya ke. Da faɗin Allah ta'ala wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Qadara rabbuka, Ubangijinka ya zartar. Lafazin al-qada, akwai al-qada'ul kauni, akwai al-qada' ash-shar'i. Abinda ake nufi da al-qada'ul kauni, abin da Allah ya zartar ya faru a duniya, na adadin kwanakin mako, na adadin kwanakin wata, na hudowar rana, na hudowar watanni, na tauraro, mutuwa, rayuwa, arzika, talauci, shi ne ake nufin mai alqada'ul kauni. Akwai kuma alqada'ul shar'i. Alqada'ul shar'i abin da Allah ya zartar ta fuskar shari'a. Ya zartar ta fuskar shari'a mai salloli guda biyar a yini, mu fitar da zakar dukiya, mai azumin Ramadan. Ya zartar ta fuskar shari'a kar mu yi zina, kar mu sha giya, kar mu ci dukiyar junan mu ta hanyar bata da zalunci. Wannan duk shine mai alqada'u shar'i, wato a zartaswa ta fuskar shari'a, waccan kuma zartaswa ta fuskar halitta. To ka'idar shine dukkan abin da Allah ya zartar ta fuskar halitta sai ya faru. Amma shin dukkan abin da ya zartar ta fuskar shari'a ne yake faruwa? Wani yakan faru, wani ya zartar ta fuskar shari'a mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi aikin hajji, amma dukkan mu ne muke yi. Ya zartar ta fuskar shari'a kar mu yi zina, kar mu sha giya, kar mu yi tata, kar mu yi kaza, amma duka ne muka nisanta. Ina fata mu fahimta. To nan da ya ce wa qadara rabbuka, wace irin zartaswa ce? Zartaswa ta fuskar halitta ko ta fuskar shari'a? Jamil, ta fuskar shari'a. Allah ta abudu, kar ku yadda ku yi bauta illa iyyahu, sai gare shi. To dukkan zartaswa ta fuskar shari'a shine waɗansu malamai su fassara ta da wasiya, waɗansu malamai su fassara ta da umarni. Da haka wa qadara rabbuka, waɗansu malamai tafsiri suka ce ai wasa rabbuka, waɗansu suka ce wa qadara rabbuka ai amara rabbuka. Ina fata an fahimta. Duk dai ma'ana tana koma sai ne dan alqada'u shar'i ne, ana fassara shi da alwasiya, ana fassara shi da al'amru. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kar ku yi bauta sai gare shi. Wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye guda biyu ku kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ɗaya daga cikin su idan ya manyanta, uba ko uwa, ko su duka biyan ko ɗaya daga ciki ya manyanta, ya kai ya fara sambatu, fala taqul lahumu uff, kada ku ce musu koda tak. Wato dai al-uff shine adna maratibil isa, zangon ƙarshen ƙasa na munanawa. Kamar ka ce kash, babanka ya umarce ka da wani abu, zan ka ba su kace, kaga wannan na ƙarshen ƙasa. Ko ka ce kash, ce asha, ma'ana duk ka nuna mai kosawa, damuwa. To wannan ma ba a yadda ba kai wa mahaifi. Kaga ba a yi maganar duka ba, ba a yi maganar zagi ba, ba ce ba kar ka zage su, ba ce ba kar ka dake su, amma an ce kar ka ce da su. Saboda ka'ida ita ce idan an hana ka abu ƙarami, fa kullu ma huwa akbaru minhu min babi aula. Amma idan an hana ka abu babba fa, hal yalzamu minhu annaka manhiyun mimma huwa akbar min? La. Hana ka babba baya nuna hana ka me, amma hana ka ƙarami na nuna an hana ka me babba ke. To wannan shine abin da suke cewa alqiyasu fi ma'anan nan. Alqiyasu wato wani ya zo ya ce dukan iyaye haramun da cikin musulunci, sai ce kana da nasi? Sai ba da nasi. Kiyasi, me ya kiyasin ka? Sai na yi kiyasin duka da zagi bisa ga faɗar ko tak, tunda Allah bai yi maganar duka ba, bai yi maganar zagi ba, amma ya ce kada aka ce su ko me. To waɗannan kuwa da zagi da duka ai sun fi wancan muni. To tun da sun fi wancan muni, su suka fi cancanta. Yani ma kana al-maskutu aula bil hukmi min al-mantuq.
Abinda wanda aka yi shiru ba a faɗe shi ba ya zanto shi ya fi cancantar ya shiga ayar sama da mai wanda ayar ta faɗa. Aya ta faɗi ta, amma da duka da zagi sun fi cancantar shiga ayar sama da mai. Shi ne ake kira alqiyasu fi ma'anar nas. Alqiyasu fi ma'anar. Waɗansu malaman kuma suka ce shi ne abin da ake kira wato almizan, tunda Allah ya ce ya ba mu littafi, ya ba mu mizan. Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib. An gane ko? Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rasuluhu bil ghaib inna Allaha qawiyyun aziz. Al-kitab da kowa sani shine littafi. To al-mizan din kuma shine ne. Waɗansu fasara shi da adalci, waɗansu suka waɗansu suka ce a'a, abin da ake nufi da alkitab abin da nassi ya zo ƙarara ya haramta, abin da ake kira almizan abin da nassi bai faɗe shi ba amma yana daidai da wadaida da wanda nassi ya faɗa, ko ma ya fi cancantar shiga nassin sama da wanda nassi ya faɗa. Ina fatan kun fahimta. Kamar me sai suka kwatanta wannan da muka faɗa, kuma suka ce Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ana an ce duk wanda ya ci dukiyar maraya ta fuskar zalunci ya ci wuta a ciki. To sai kasance wani ya zo ya ɗauki dukiyar maraya bai ci ba amma ya kona ta. Yana cikin waɗanda suke ya'kuluna amwalal yatama? Bai ci ba. Kona waye? Ya je ya ga gonar marayu ya kona, ya ga gidansu ya kona, ya ga kamfanin su ya kona. Bai ci ba. Ya shiga cikin ayar.
Ya halatta.
Ya shiga cikin ayar. Don me wanda ya ci da ya ci ya samu amfani, kila ma ya ci don ya kare kansa daga jin yunwa, ya dai ci ya samu amfani, shi kansa ya yi zunubi, to ballantana wanda shi ba ma amfani ba, lalata waye, ko na shi ya lalata yana da zunubi ko ba da shi, in ya yi zunubi da to ballantana ko na wani. Aula bil hukmi kenan min al mantuq, ko kuma yusabu al mantuq fil hukm. Ina fata kun fahimta. Al itlaf zai kona kaga itlaf. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff wala tanharhuma, kar ka tsarkaka musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu zance wanda yake daddada, zance wanda yake daddada. Da aka hana faɗa musu mummuna, sai aka ce ka faɗa musu zance wanda yake daddada. Jama'a, duk yadda na so in ja in kai ƙarshen babu ba zai yiwu ba, sai mu dakata a nan gurin. Abin da na san ya ci mana lokaci shine mukaddima, amma sati mai zuwa kuma tunda babu mukaddima kawai dorawa za a yi tafi karatu zai tafi insha Allah. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya
Ba lada.
Yana daga cikin ka'idar darasin zai tafi dukkan tambayar da aka kawo wacce take ba ta da alaƙa da darasin ba zan karanta ta ba. Ha kuma dukkan tambayar da na san na sha maimaita ta so adadi mai yawa ita ma ba zan karanta ta ba. Ta haka an zanen gurin tambayoyi ne guda biyu a gabana kaɗai. Bambanci tsakanin tauhidi da imani. A hakikanin gaskiya da tauhidi da imani kusan dukkan abu ɗaya ne. Wannan cewa ilimin tauhidi sabon ilimi ne, menene ra'ayinka? Ilimin tauhidi ba sabon ilimi ba ne ba, domin gashi abin da Qur'ani ya saukar shi ne, me ya zama sabon ilimi a ciki? Daidai karanta shi ko karanta tauhidi ta hanyar littattafan sunna shine zai iya zama sabo, musamman a irin wannan bi'a ta mu. Domin a yanzu idan za ka karanta tauhidi a tsarin koyarwar Ahlus sunna, tsarin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in da sauran magabata, to Ahlus sunna kansu za ka yi rikici da su a nan kasa. Domin galibin waɗanda suke Ahlus sunna na nan ƙasar, mutum yakan zama Ahlus sunna ne da zaran ya bar ɗariƙa. Za ta ai wani na da aqida, bai ma san me aqidar ba. A wani na cikin Ahlus sunna ya fahimta, eh ya fahimta ɗariƙa ba kyau, amma ko bai fahimci kishiyar ta ba shi da tauhidi. Da haka wannan kaɗai ba a mai da shi Ahlus sunna.
Abin da ya samu kansa a ciki na fahimtar ɗariƙun sufaye ba su da kyau, wannan abu ne mai kyau, amma fahimtar hakikanin me suna kuma. Don duk rikicin da ake a yau tsakanin yan uwa Ahlus sunna da dama daga cikin su galibi rashin fahimtar meye ma sunnar ko meye tauhidi. Da haka mu daina fahimtar cewa kawai dan mutum ya bar dariƙa ko Tijjaniya ko kadiriya ya zama Ahlus sunna. Dan zai iya zuwa ya bar kadiriya, ya bar Tijjaniya, kuma ya zama ba ash'ari, dan a gidan ash'ariya, kaga dai ba Ahlus sunna ba ne. Ko ya zama ba mu'tazili, kaga dai ba Ahlus sunna ba ne. Ko ya zanto wato dan murji'a ko dan kadariya ko dan wata bid'a da. Shi yasa aka ce shi tauhidi din ya ƙunshi ababe guda biyu: korewa, tabbatarwa. Kaga korewa kadai ba ta zama tauhidi, tabbatarwa kadai ba ta zama tauhidi. Yanzu idan sai Allahu ma'bud, Allah ne abin bauta. Faɗi na game da wannan baya hana a samu wani abin bautar. Ina fata mun fahimta. Allahu ma'bud, kullu ma annani asbatu anna Allah subhanahu wa ta'ala ma'bud, lakin la yamna al-musharaka. Baya hana wani ya tare da ya dace wajen kasancewa su kuma mai ma'bud. Amma idan nace la ma'budu illa Allah, wannan zai sa wani ya tare da shi. Daidai yake da kace zaidun qa'im a larabci. Dan kace zaidun qa'im asbata al-qiyam li Zaid, lakin la yamna an yakuna ghayru Zaid waqif. Mai yawa wani wanda ba Zaid ba shi ma yana nan, amma ka tabbatar yanzu kai ka ba mu labarin tsayuwar Zaid. Amma idan kace la qa'ima illa Zaid, ma'ana banda Zaid ba kowa a tsaye ke. To haka la ilaha illallah, ma'ana banda Allah babu wani abin bauta. To dan saboda bayan ma'anar kaga kenan tauhidi ya ƙunshi korewa da mai tabbatar. Kore dukkan abokin tarayya, tabbatar da hukuncin ilahantaka ya zanto ga Allah shi. To kaga lokacin da ka rabu da tsarika, korewa ne wannan. Tsarikar Tijjaniya, tsarikar Qadiriyya, duk wani mai murji'a, wace ce wace ce, duk korewa ne. Yanzu kuma mai ake nawa kai tabbatarwa. To sai ka kore, kai masa tawaye, sai ko baka karanci abin da zaka fahimci da kawai sai ka tsaya a tsakiya, sai aka ɗauka kai wa Ahlus sunna. Da yawa cikin waɗanda ake cewa Ahlus sunna ne har malamai fa. Wallahi akwai waɗanda kawai dai sun fahimci dariƙa ba kyau, amma ba su fahimci sunna ba, su san ma meye sunna, wasan da suna ta gaba. Suna magana ce ta gaskiya, ba haka mutum ke fahimci sunna ba sai da karatu. Kuma karatu baka iya su kai kaɗai, sai ka bi tsarin da ake yin. Don wani zai iya samun wani mataki na larabci da zai iya karanta littafi ya fahimta. Sai mutum ya ɗauka ya san littafi ya karanta shi kaɗai ya fahimta sai karanci sunna. Ba wannan zai sa karanci sunna ba, dole sai ka bi ta hanyar malamai. Sai da jagoranci. Malaman nan sawa'un sa'anninka ne, a wanda suka fi ka ne, a wanda ka fi su shekaru ne, dole dai malamin ku shine malami. To illar ma'anan ƙasar shine duk wanda zai iya buɗe littafi na larabci iya fahimtar shafi ɗaya ko biyu ko uku, to rana tsaka kawai sai mutum ya zama malami. Ko musamman idan Allah ya ba mutum baki zai yi surutu da hayaniya, shi kenan magana ta riga ƙare, ya samu rukunin zama malanta. Matakin harshen larabci da zaka iya buɗe littafi ka karanta ko ka fahimci shafi ɗaya, sannan kuma baki da zaka iya tsayawa gaban mutane ka yi magana, sannan taurariyar zuciya da ba ta da tsoro, shi kenan rukunin zama malami a ƙasa Hausa. Duk wanda ya wannan ya zama malami. Kawai sai ga layin da ya sha bambam, amma ba bambanci tsakanin wanda ya jawo platform ya wannan hayaniyar da wanda ya tafi kasuwar ƙauye ya je sayar da magani ya wannan hayaniyar. Kowanne ya barna yi, sai dai kawai salon da wannan ya yi barna daban. Kamar wanda ya sha giya ne, wannan ko ya ga giya ya tsine wata albarka, amma sai je ya zina. Ma'ana dukan su waye daidai.
Ba wanda ne.
Shi yasa muke kira ga dukkan wanda yake son ya fahimci sunna, ko musamman malami da yake so ya fahimci sunna, kuma ya kira mutane zuwa ga sunna. Sunna fa karanta ta ake, karanta ta kuma ta hanyar malamai. Littafi kaɗai ba zai wadatar da kai ba, sai ka samu malami da zai jagorance ka. Sai mutum ya karanta littafi sai ka fahimci ba daidai. Dukkan wani ka nemi dukkan wani malami da ya shahara Ya girma a fagen ilimi, ko ka tambaya a farkon lokacin da ka fara neman ilimi ko kana ɗalibta ka fara ido ga ilimi, shekara wani da ka fahimce su ba daidai ba, zai hikaito maka masu yawa wanda shi kanshi zai hikaito su wa kansa nasiha. A daga baya bayan ya nutsa cikin ilimi, ya fata bincikensa, yana bin malamai, yana bin abubuwa, shi ne sai ya gano musulman da da yawa. In kana tare da malamai za su rinka baka wannan labari. To da haka dai abinda ake nufi da hakikanin tauhidi, mutum ya ce masa wai bako ne, bako ne ta fuskar ba fahimci tauhidi a nan ƙasar ta hanyar malaman sunna ba, ta hanyar yan bid'a. Dan haka sai daga ƙarshe sunna ta zo da ake ganin ta zama bako. Amma ko ba bako ba ne ta hanyar Qur'ani da hadisi, sune sinadarin tauhidi na Ahlus sunna wal jama'a. Qur'ani ko ba bako ba ne ba gidan kowa, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam. Baya da wata wahala. Ilimin tauhidin da yake da wahala shine irin wanda ake karanta a nan ƙasar na yin ilmul kalam. Amma tauhidin da Allah ya turo manzon Allah da shi shi fi komai sauƙi a duniya. Duk inda kuka tauhidi yayi wahala ba na Ahlus sunna ba ne, na yan bid'a. Shi yasa yara suke faɗuwa tauhidi a haya Islamic. Dai da tauhidi saboda ba na Ahlus sunna ba ne. Wadansu labarai ne kawai za a yi ta baka da wadansu maganganu ka kasa sani da aka sa gaba. Wanda ya karanta da kama bai fahimta ba ballan kai. Sai dai ka haddace dan ka ci jarabawa kawai. Amma tauhidin Allah da manzo, yanzu da na zo ne muku bayanin tauhidin rububiyya.